Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Zan yi muku bayani akan Klever Wallet wanda very soon zan saka muku wani secret da yadda ake samun kuɗi da wannan, wato ita Klever Wallet ɗin. So ga yadda ake downloading Klever Wallet shine kamar yadda za ka yi downloading Trust Wallet, za ka shiga Play Store ko App Store naka, ka yi sa Klever Wallet, ka yi downloading wallet nasu. Bayan ka yi downloading ɗin wallet ɗinsu, abin da za ka yi shine da farko ka tabbata wallet ɗinka akwai TRX a ciki, wanda kuna gani yanzu ina da guda 48. So bayan ka mallaki TRX guda 48, ya za ka samu wannan TRX ɗin? Kafin ka ɗauki kamar sai kowane coin ne, sai Klever Wallet coin ɗin, ya zamana kana da TRX a cikin Klever Wallet, saboda in baka da TRX duk wani transaction ba za ka iya yin shi a cikin Klever Wallet ɗinka ba. So za ka zo wajen TRX, ka yi copy na address ɗin shi, which is ka zo ka danna wannan receipt ɗin, ka yi copy na address ɗin Klever Wallet. Bayan ka yi copy, ka shiga Binance ɗinka, ka turo TRX zuwa Klever Wallet ɗinka. Idan ya shigo ya bayyana, so you have now ka zama duk wani charges na fees da sauransu za ka iya kai covering ɗin shi. Kuma ba za ka iya ba, zan ce kai bayan ka mallaki TRX ɗinka, ka zo ka ajiye shi wannan a wajen wanda wannan layin na biyu ɗin nan, wato na hannun hagunka, wannan layin na biyu, za ku ga akwai dApps, su ma suna da dApps. A cikin dApps ɗin nan akwai abubuwa da dama waɗanda zan kawo muku abubuwan da za ku rinƙa bi kuna samun kuɗi. Wannan shine dApps ɗinta. Kamar irin Trust Wallet, za ka zo ka sa PancakeSwap ko wani swapper da kake so ka yi connecting ɗin shi da Klever Wallet ɗinka. Wannan shine zai baka dama ka rinƙa accessing wasu abubuwa dangane da yadda za ka rinƙa earning ko kuma samun wasu coins ɗin ta ɓangaren wato third party application da yake ɓangaren wato Klever Wallet. Ina fata an fahimta. So insha Allah a nan za mu dakata. In the next video za mu discover akan wato yadda ake samun kuɗi yayin da kake amfani da Klever Wallet ɗinka. Insha Allahu wannan shine wajen converting. So ga yanayin yadda abubuwan daidai suke tafiya, ba wani abu ne na wato abun nan ba. Ina fatan kowa ya fahimta. So now idan ka zo wajen wannan, akwai wajen freeze, wato nan ne wajen freeze. Shi kuma wannan wajen shine wajen freeze. Wato nan wajen da kuke gani a haka, in ka so za ka iya ka samu bandwidth, ka samu energy. For now ban da bandwidth, ban da energy. Yanda za ka yi shine za ka zo ka ce freeze one, wato freeze one TRX. In ka zo ka danna freeze, sai ka zo ka ce confirm transaction, sai ka sa password ɗinka a nan wajajen. To ka riga ka samu bandwidth kenan. Farko ka rinƙa yin haka, bayan ka yi haka ka samu bandwidth ɗinka, sai ka yi back, sai ka ƙara komawa kan freeze under TRX, sai ka zo ka sa energy. Idan ka zo ka sa energy, kun gani akwai energy, na riga na yi freeze ɗin shi. Bandwidth ma wato mun riga mun yi, sai ka zo ka danna wato one shi ma ɗin na wato TRX ɗin da kake amfani da shi, sai ka zo ka danna haka kamar haka, sai ka sa bandwidth. To kun gani resolution, sai ka zo ka danna bandwidth. Wannan shine wajen abin da ake kira wato bandwidth. Kun gani is successfully. Mun riga mun yi freezing wato na abin da ake kira ma'ana bandwidth. Yanzu za mu jira unconfirmed transaction, sai mun jira sun yi confirming ɗin shi. Idan suka yi confirming, za ku ga wajen ya zo ya yi haka kamar yadda kuke gani a haka yanzu. They have already been confirmed. Kowanne an riga an yi confirming ɗin shi kamar yadda kuke gani haka. Duk freeze ɗinmu sun riga sun tafi, an bamu bandwidth kuma sannan an bamu energy. Ya zamana ka yi amfani da kowanne ka sassai waɗannan abubuwa. Idan ka siye su, ya zamana kuma kana da TRX ɗinka, insha Allah in the next video zan nuna muku abubuwan da za ku yi domin ku rinka samun kuɗi a ɓangaren wato Klever Wallet. Da wannan nake cewa sai anjima. Goodbye until then and happy trading.